Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri ne na kasuwa, laƙani ne na kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa ma harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun ciniki, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun ciniki, samun jama'a, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na ƙiran kwastomomi, laƙani ne na neman kwastomomi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin don neman ciniki, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi shi don Allah ya miki buɗi harkar kasuwancinki. Da farko, ko mace ko namiji, mutum zai samu tawada, zai samu alƙalami, zai samu farar takarda. Kamar yadda kaga an yi rubutun nan haka za ka yi, kamar yadda kika ga an yi rubutun nan ke ma haka za ki yi. To a jikin farar takarda za ku ga a tsakiya an ajiye an sa almalu kasira. To mutum shi ma haka zai saka. To sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi, to mutum zai tashi zai yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko sai a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa, sai ya juya sai ya kalli kudu. Idan mutum ya kalli kudun nan, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la.
Illa billahi al-aliyyil azim. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To sai mutum ya kalli kudu ya yi wuridin la haulan 500, sai mutum ya kalli yamma ya yi 500, sai ya kalli arewa ya yi 500, sai ya juya ya kalli gabar sai ya yi 500. To bayan mutum ya yi 500 ɗin sai ya sake karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za a samo manyan zakaru guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Duk kuma wannan layar sai a je jikin randa ta ƙasa, sai a tona rami sai a binne ta. To insha Allah wannan duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Zai ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allah ta'ala. In kuma mutum yana buƙata zai rubuta ne ya sha, to kullum ana rubuta shi kamar haka kullum ƙafa uku tsawon kwana 11 insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.